Bayan yunƙurin sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar na tumɓuke shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, wanda sojojin suka yi sanarwa a jiya, 'yan Nijar sun nuna ɓacin rai da kuma baƙin cikinsu tare da Allah wadai da al'amarin, wanda suka alaƙanta da ta'addanci. Tuni dai muka samu jin ta bakin Honorable Hauwa Hasumi Nuhu, wadda ita ce zaɓaɓɓar dipite a jam'iyyar PNDS mai wakiltar 'yan Nijar mazauna Najeriya. Hasumi ta yi nuni da cewa tumɓuke gwamnatin ta Bazoum zai kasance koma baya, lamarin da zai ƙara jefa ƙasar cikin wani mummunan hali.
Sunana Hawa Hasumi Nufu, ni ta député da an kai élire shekaran jiya a diaspora.
To gashi labaran da muke samu cewa sojoji sun zo sun shiga gidan gwamnati na ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda suke ƙoƙarin tumɓuke Muhammadu Bazoum, wanda shine kowa ya sani zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Me za ki ce game da wannan?
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Don wanga al'amari ba ƙarami na ba, kuma mun yi Allah wadda da wannan al'amari saboda mai da kasanmu Nijar baya ne da 'yan Nijar. Muhammadu Bazoum kowa ya san zababben shugaban ƙasa ne, 'yan Nijar sun ka zaɓe shi da kansu.
Kawo yanzu da ake wannan maganar, wa kuke ganin adda musamman alhaki ko kuma ya jagoranci wannan tumɓuke gwamnati da ake ƙoƙarin a yi, ko kuma a mace an yi? Sannan me ake ciki yanzu da shi shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum?
To, abin da zan cewa da shugaban Muhammadu Bazoum dai, har yanzu kowa bai ji muryar shi ba, kowa bai ga an hadi shi an gwado mana shiya ba. Ana nan dai ana ta cewa yana nan lahiya lau, wayansu ya yi magana ga page ɗinsa na Twitter. To kuma dai mu dai bamu da sahihiyan gaskiya wannan al'amarin magana. Amma Hassoumi Massaoudou, minista na Interior, ya fito ga maganganunsa da ya yi da zuga da an kai rubutu, ya ke su har yanzu Muhammadu Bazoum sun ka sani as president na Niger.
To yanzu idan za mu koma ga ƙasashen yammacin Afirka, musamman ita ƙungiyar shugabannin ƙasashe na yammacin Afirka, wato ECOWAS, me wani mataki suka ɗauka game da wannan tumɓuke gwamnati Muhammadu Bazoum da su sojoji ke ƙoƙarin yi, duba da cewa sabon shugaban ƙasar Najeriya shi ke jagorantar ita wannan ƙungiya ta ECOWAS, kuma an nuna cikin bayani da kuma maganganun da ya yi lokacin da ya karɓi mulkin Najeriya, ya haɗi cewa magana ta farko da ya fara yi, ya haɗi cewa ba za su lamunce da ayi coup ba, kuma ba su yarda da ayi coup ba. To kawo wannan yanzu da ake wannan maganar, wani irin mataki shi a matsayi ne na shugaban shugabannin ƙasashen Afirka ya ɗauka a ƙarƙashin wannan abin nan ƙungiya ta ECOWAS?
To tun jiya dai muna ta jin jita-jita cewa ya turo mutane, amma har yanzu babu wani proof cewa ga mutane nan sun taho, ba mu gani ba, ba mu ji ba. Kuma har yanzu da nike maka magana ba mu ji wani sanarwa da ya fito cewa ga ECOWAS nan sun iso, sun zo su yi magana a yi ma Muhammadu Bazoum da 'yan kasansa justice. Don kamata ya yi a ce ECOWAS ya nuna ba su tare da wanga ta'addanci, don saboda ta'addanci ne, ba su tare da shi, ya kuma su saya tsayin daka cewa Muhammad Bazoum har yanzu shine a president in Nijar, ba mu san wani president ba.
To gashi a jamhuriyar Nijar ta kasance daga cikin ƙasashen da ƙasa ta Faransa ta yaye tun 1960 zuwa yanzu da ake wannan demokuraɗiyya, ana gudanar da zaɓe, shugabannin ƙasashe daban-daban sun jagoranci jamhuriyar Nijar. Ita a ƙasar Faransa wani irin ɗauki ta kawo ko kuma wani irin magana ta yi game da wannan al'amari?
To, babu wani ɗauki da ya kawo zamu cewa. Saboda har yanzu dai an ce suna nan sun yi encercler Nijar. To miya amfanin su in sun yi encercler Nijar, ba su iya zakkuwa su sa hannu a yi ma wanga talikin ga wanga bawan Allah ga ɗauki, a kawo mai ɗauki ya dawo saman pouvoir in shi? Mu ba mu ga abin da sun kai ba. Ba mu ji kuma abin da sun kai ba. Kuma muna Allah ya waddar da wanga ta'asan ga don maida muna lokacin agogo baya ne suke son yi.
Da ƙarshe, wani irin kira gare ki ga 'yan uwa al'umma mazauna Nijar da kuma ƙetaren ƙasashe masu makwabtaka da Nijar?
To, kirana da gare ni da gare su, kowa ya fito ya yi condemning, a yi condemning wanga ta'addanci, dan ta'addanci ni zan kira shi da shi.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS Online TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.